To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shi ne da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru ko suke faruwa da kuma hasashen ma waɗanda za su faru a Najeriya har ma da ƙetare, inda kuma muke shigo da masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum daban-daban da suke taya mu bita da kuma fashin baki akan wasu a wato maudu'an daban-daban. Haka zalika kuma ni Umar M Gombe da na saba kasancewa a cikin shirin, to a yau ma dai ni din ne, kuma da yardan Allah za mu tafiyar da wannan shiri kuma a wannan yammaci na Laraba. A yau a cikin zauren namu za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wato tafiyar jam'iyyar APC da kuma sauran jam'iyyu a farfajiyar siyasar Najeriya. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i, mun gayyato shugaban Kanawa mazauna Abuja, wato Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, kuma ɗaya daga cikin manyan jigogi na matasa, wato mataimakin sakataren kuɗi na wato tsohuwar jam'iyyar ta NNPP, kuma yanzu haka yake cikin sabuwar tafiya ta APC, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. Tare da shi kuma akwai shugaban matasa na nan birnin tarayya, ko in ce tsohon shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma ɗaya daga cikin fitattun matasa da suka yi shuhura, musamman da suke ba da gudumawa a gidajen jaridu daban-daban a Kano da ma nan Abuja, wato comrade, shi ba honorable ba, Comrade Ibrahim Ado Kutama, wanda a halin yanzu ɗaya daga cikin bakon namu, wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji, bai karaso ba, amma bari in fara gabatar da shi a Comrade Ibrahim Ado Kutama. Barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, no.
Al'ummar musulmi da al'ummar Najeriya baki ɗaya, ga gaba ɗaya muna wa kowa fatan alkhairi.
Na, to barka mu da wannan lokaci. To kafin shigowar a ɗaya bakon da muke dakon shigowarsa, zan so in ɗauke ka baya inda kuka sauya sheƙa, wato ku 44 Kanawa local gama, 44 local government Kanawa mazauna Abuja, wanda kuka sauya sheƙa daga jam'iyyar kuta NNPP, wato Kwankwasiya, kuka cire jar hula kuka koma tafiyar Sanata Barau Jibrin, wato mataimakin shugaban majalisar dattawa na tarayya, a watanni 2 ko 3 ina jin da suka gabata. Zan so in maida ka baya in ji yaya, wato ko kuma meye dalilin ma kai da ya sa ka shiga cikin wannan tawaga da kuka canza sheka zuwa APC?
Malam Umar Yan Gombe, duk da cewa ka ce za ka mai da ni baya, muna wannan harka ta Kwankwasiya NNPP, kuma muna daga cikin waɗanda suke jagorori ko leader a wannan tafiya. Muka kamar ita wannan tafiyar kusan mu ce ba kamar ko ba irin mu ake buƙata a ciki ba.
Kamar ya?
A to ai a zahiri kai kanka dai ka san a gidan nan na zo na yi fira-fira akan kare martabar Kwankwasiya babu iyaka.
A gaskiya ƙwarai.
Ka sani, banda kuma irin gudunmuwar da muke bayarwa ta zahiri, ta fili, wanda ni ina jin Har ta kuɗi da lokaci da komai da komai a Kwankwasiya, babu wasu irin gudunmuwar da mu bayar a harkar tsarin Kwankwasiya ba.
har da ta kuɗi ma.
Sai muka kamar cewa ba irin mu suke buƙata ba, sai muka ce to bari mu ja baya. Duk da cewa dai a mafi yawancin gudunmuwar da muke bayarwa a nan Abuja take, muna akan doron ƙungiyar nan da ake cewa 44 Local Government Kanawa mazauna Abuja, Kama. Kungiya ce wata ke ba irin gudunmuwar da ba tsarin Kwankwasiya ba, da kuɗinmu da lokacinmu da komai da komai, da duk abin da ake ba a gudunmuwa da ake ba wani siyasa mun bayar. Da muka gane cewa gaskiya ba irin mu suke buƙata ba, mun bibiya ta yadda za a samu wata maslahar da za a dan nema wasu daga cikin mu dan abin yi. Domin mafi yawanci inda muke a wannan ƙungiya Wasu 'yan kasuwa ne, wasu 'yan boko ne, wasu kuma 'yan gwagwarmaya ne wanda suke kawai gidan TV, gidan rediyo, kullum kare martabar Kwankwasiyan. Muka ga ya kamata a ce 'yan siyasa cikin mu a dan taimake su da wani tsari na siyasa. 'Yan boko cikin kamar Dan da 'yan SA ɗin nan da 'yan LSA ɗin nan da aka dan yi wasu daga cikin mu.
mukamai kake magana? To ai an babbayar kuwa.
Ai babu laifi. Eh, an babbayar, amma dai mu bai shafe mu ba. Bata zo ta kanmu ba. Sannan kuma ya kamata a ce a cikin 'yan bokon mu dan wani dan aikin yi a nema wasu daga cikin mu wanda suke kasuwanci a cikin mu dan jari, a dan tallafa musu da jari.
tallafa musu,
Sai muga duka wannan abun da ake faɗa a Kwankwasiya cewa amana matasa waye, duk muka gano cewa gaskiya kamar ko a baki ne yafi yawa, a zahiri ba gaskiya ba ne. Shi yasa muka ga muka zauna 'yan ƙungiyar mu gaba ɗaya na Portfolio Government Kanawa mazauna Abuja wanda suke a cikin ƙungiyar, muka yi shawara, muka yanke hukunci, muka ga ya dace mu nema kanmu makoma kuma fita a siyasa. Mun kai bukatu kusan guda uku a jam'iyyar a Kwankwasiya. Na farko, muna so akwai ofis ɗinmu da yake a Zuba wanda ake muka je a taimaka a biya mana kuɗin haya, aka kasa biya mana kuɗin haya. Mun je da buƙata ta biyu akan cewa muna shirye-shiryen gidan rediyo, gidan TV. Malam Umar Gombe, kai ka san irin wahalar da muke sha, ɗawainiya, mu zo mu biya kuɗin mota, mu zo mu program a gidan rediyo, a gidan TV. Muna so tun da yanzu an samu gwamnati a taimaka, ko da ba duka ba, a dan ɗauki nauyi, a dan rage mana wani abu da muke wannan program. Shi ma zero, aka kasa biya mana bukatunmu. Sannan a cikin mu a dan ba wasu dan jari ko dan aikin yi, shi ma babu.
Shi ma Gagara.
Muka ce to gaskiya za mu koma gidan da muke ganin za a iya biya mana wannan buƙata idan har mun ba da gudunmawa a wannan tsari. Shi ne muka yanke hukunci gaba ɗayan mu cewa mu koma gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wato APC, wanda insha Allahu muna tabbacin cewa Barau Jibrin Maliya zai iya cika mana wannan bukatu namu da muke guda uku muka nema a Kwankwasi aka sani mana. Wannan ne yasa muka bar tafiyar Kwankwasiya mu koma gidan Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe na Kano insha Allah. Kuma alhamdulillahi, ba abin da a cewa Allah sai godiya a wannan sauyin sheka da muka yi, domin ko gaskiya alhamdulillahi.
Rayuwa ta fara
Rayuwa ta fara canzawa gaskiya, alhamdulillah.
Ai, an fara cika wasu alkawuran koko suna tafi ne?
Ai daga wanda ma muka koma gidan Sanata Barau Jibrin muka gane cewa gaskiya mun koma gidan siyasa. Domin daga komawar mu zuwa yanzu, kaga yadda rayuwa ya canza, alhamdulillahi. Program ɗinmu na gidan TV, na gidan rediyo, yadda ya ci gaba da yiwuwa, kaga ko da ba a samu tallafi ba da ya tsaya. Sannan a cikin mu insha Allah kwanan nan Allah yadda alkarai da yawa zai samu dukkan mutanen da suke a cikin wannan ƙungiya ta Portfolio Government Kano mazauna Abuja. Kuma muna kira da dukkan mutanen mu na Kano wanda suke zaune a Abuja suke neman abinci da su zo su yi gaggawa shiga wannan tafiya, domin Allah ya tafiya ce wanda yake Sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗauke ta, ya tabbatar wa cewa zai aiki da mu direct, ba ta wajen cewa da aiki da mu ne kai tsaye. Wannan ƙungiya Sanata Barau ya yaba Insha Allah sanata ya ɗau alƙawarin zai aiki da mu direct.
Ba tare da tafinta ba a tsakani. Yanzu kana nufin ka rabu da jar hula kwata-kwata ko kana sa ta jifa-jifa?
Kai ma ka tabbatar ai, domin baka taba gani na a gidan nan ba jar hula ba. Kai ne nan ga ba gaskiya, gidan suna, masallaci, da inda ga mu jar hula ce. Amma yanzu Allah ya raba mu da ita. In ka lura ma ina jin ma baka ce ga nasa, domin kuwa mun yi bai da wata jar hula gaskiya. Alhamdulillah, muna gidan Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya.
Na to kamar kafin bakonmu na biyu ya shigo, zan so in ji kamar har yanzu shi Sanata Barau Jibrin Maliya yana kan bakarsa ta neman gwamna a jihar Kano, koko dai zai sake dawowa majalisar tarayya ne? Ban san ko kun kai ga sanin inda ya dosa ba.
Ka san yanzu lokacin siyasa bai yi ba, yanzu lokaci ne na aiki. Shi Sanata Barau Jibrin Maliya a yanzu ya fi mai da hankali akan aikace-aikacen da al'umma da yake yi, tunda shi sanata ne na Kano ta Arewa, amma kuma shi fa sanatan Arewa ne gaba ɗaya, mai wakiltar Arewa. So mu ne al'umma, musamman mutanen Kano, muke kiran sanata saboda irin alkhairai, abubuwan alheri da yake wa al'umma na Arewa gaba ɗaya. Mu mutanen Kano muke kiransa da ya zo ya taimaka ya fito ya nemi takarar gwamnan Kano.
Na ba kai gabar da tukun
Ba a kai gabar da za a tabbatar cewa shi na son takarar gwamna, amma dai mu al'umma muna kiransa da ya zo ya taimaka, ya zo ya nemi takarar gwamnan jihar Kano, domin shi Ya taimaka, domin kuwa kujerar da yake aka deputy senate president ne yanzu fa.
Har ma sai ya taimaka. Ya ta ma
Mutum na huɗu a ƙasa a Najeriya gaba ɗaya, ta fi ƙarfin gwamna ai. Amma mu mutanen Kano muke mai kirari, muke mai fatan alkhairi domin ya zo ya zama gwamnan Kano, domin ya ba mutanen Kano gudunmuwar da yake ba Arewa gaba ɗaya.
Da ƙasa baki ɗaya.
To, masha Allah. Bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci don shigo da ɗaya bakonmu, amma idan ba dai tare da bata lokaci ba, ga munan tafi, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu bakon da muka gabatar da shi tun da farko, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, ya shigo, wanda kuma an ji dai gabatar wanda na yi, kuma na tabbata masu kallon mu sun san wato irin gudumawa da yake bayarwa musamman a wannan gida cikin shirye-shiryenmu daban-daban. To Honorable Dan Alhaji, barka da shigowa.
Na da kirari.
Eh, To badalla.
Na godiya.
Muna tattaunawa da shi Comrade Kutama akan dalilan komawarku ita wannan jam'iyya ta APC daga Kwankwasiya, don duk wanda ya san tafiyar ku a jam'iyyar, a tsohuwar jam'iyyar ku ta NNPP Kwankwasiya, ya san ku tare da gwagwarmaya da makamantansu. Ina son kamin kalma biyu kafin mu shiga asalin maudu'in da za mu duba ita jam'iyyar APC, tun da kun shigo cikinta yanzu, sai mu ga irin fa'idojin da kuke ganin za ta haifarwa al'ummar Najeriya.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida na mai albarka, gidan talabijin mai cikakken iko da yanci, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A gaskiya ne, Malam Umar, ka san a kalma da ko kamar yadda ka ambata, Allah ya sa muna cikin ƙarƙashin wata umbrella ta 44 local government kana mazauna Abuja, Fulag kama a taƙaice. Kuma da takenmu shine Kwankwasiya amana. Da muka canja tafiyar, saboda ita ƙungiyar dama community forum ne, ƙungiya ce da duk ɗan jihar Kano da ke da sana'a, aikin gwamnati, kasuwanci, a leburanci, irin ko duka dai, in dai ka da abin da za ka yi a Abuja, kana ɗan Kano, to ƙofa tana buɗe da ka shigo, ko kuma muke tafi da al'umma a haka. Saboda haka to wannan tafiyar da muka auna kafaɗin mu, muka ga cewa tsawon shekaru 10 da muka kwashe muna gwagwarmayar ba tare da a cikin mu ɗaya ya zama abin sha'awa ba, wanda za mu tafi gida ko garin su, ko mu tai Albasu, ko mu je Bici ko Ɗan Batta ko Gwarza inda aka haifan, ko mu tafi Ƙaraye ko wata da lawa mu je mu taya murna, ba mu taɓa ba. Sau da haka to tunda ba mu taɓa taya kowa murna ba, kaga muna ma junan mu jaje kenan a taƙaice. To tunda muna ma junan mu jaje, ko mu ba sassaƙa mu aka yi ba, domin sai da lafiya kake fitowa daga gidanka ka je ka nemi abinci, sai da ilimi kake iya sarrafa kwamfuta, kake zuwa likitanci, kake abubuwa. Wanda bai da ilimi ba zai iya wannan ba, wanda bai da lafiya ba zai iya fitowa ba. To haka ita siyasa, wanda ba shi da dama, bai da wani abu haka a hannun shi wanda zai iya taimaka ma kowa, to ba zai iya yin komai ba, ba zai iya kafa tarihi ba, ko ba za a yi da shi ba. Saboda haka mu kuma mutane da muke ganin cewa shugabancin da ake tafi da shi na al'umma, to kamar tarihin mu ya nuna cewa muna buƙatar a ba mu dama, ko da ba ta shugabanci ba, a ba mu damar da za a ce ku kawo wasu, duk wannan wani abu ne.
Amma ba gajin haƙuri kuka yi ba kasancewar gwamnatin yanzu ta fara?
Malam Umar, gwamnatin Kwankwaso ba daga 2011 da ni aka yi zagayen dawo dawo ake cewa abin a Kano, duk ɗan Kwankwasiya aka ce dawo dawo. 2010 ne to 11 da mu aka yi dawo dawo. To bayan dawo dawo an gama, to na biyu aka zo aka fa gwamnatin na tun daga 2011 har 15 har 16 Ganduje ya shigo, ko takara ban taɓa yi ba, saboda ba dama nake nema ta yaki halal yaki haram ba ta kowane irin hali. A'a, tafiya muke da shugabanci, mu dafa mutane ke ganin cewa sun fi waɗancan. Shine asalin abin da muka shiga siyasa. Burin mu da manufarmu shine garin mu da aka haife mahaifan mu, mu kawo wani sauyi ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren hanya. Lokacin duk babu, so muke mu samar. In kuma mu samar da wannan shine, to wanda suka karatu a garin fa, ya za su ma ga cewa wasu sun tafi 'yan sanda, wasu sun tafi sojoji, wasu kuma sun samu jari na sana'a, don kowa da irin hikima da baiwa da ƙwaƙwalwa da Allah ya mishi. Saboda haka to wannan yasa muke ganin cewa to gabaki ɗayan mu kamar an yi gwanjan mu gabaki ɗaya mu fa wanda muka Kwankwasiya a Abuja, muke da office, muke zuwa gurin meeting, muke zuwa zaman. Ni fa sakataren kuɗi nake na Kwankwasiya na Abuja, jam'iyyar NNPP, kuma na yi Kwankwasiya chairman na One Nation na Abuja. Amma duk da haka ba mu taɓa zuwa gurin taro aka bani kuɗin da na ci abinci a ranar, na hau mota na je na dawo ba, ban taɓa ba ko so ɗaya.
To kai za ka yi komai.
Komai. Gidan tibin nan da abin da ake na ka'idoji da ake cikawa, ni nake cikawa. Kwankwasiya ta Abuja ko ta Najeriya bata ɗauki nauyi na a Kaftan TV ba, bata ɗauki nauyi a duka kafafen labarai ba.
Da kake zuwa.
To bai yiwuwa a ce ni yanzu abin da zan ma iyali na ce fa ne na kuɗin da ya kamata in shiga da shi gida, shi zan ɗauka ina ba yan jaridu, ina ba gidajen talabijin da gidajen jaridu da kuma transportation ɗin ɗauko kaina in kai kaina kuma in koma gida.
Kana
Saboda haka duk muka auna ko a addini, wanda ya je karatun addini za ga an kira shi gidan suna, ya raɗa suna, za a bashi abinci, za a dan kawo dan wata sadaka a bashi. Kaga ya ci albarkacin makaranta.
Ma'aikacin gwamnati me yasa ake bashi kuɗi? Ya je karatun boko, ya iya, ya zama injiniya, ya zama ɗan jarida, ya zama likita, shi yasa ake bashi tukuicin wannan ɗawainiyar da wahalar da ya je a makaranta. Ita ake mai sakayya da ita. To bai yiwu a gidan siyasa, gidan yanci, gidan demokuraɗiyya, kuma in ƙara da shekara ta 20 kawai a matsayin dan in je in ci a zaɓuwa ne ka a zaɓuwa ne.
An wuce wannan.
Ai tuni ma shekaru da yawa. Saboda haka mun gode Allah da ya canza mana tunani da basira, muka gano cewa wannan tafiyar fa muka samu dama ba, kanan kan zai kai matar shi asibiti ba ka taimaka mai ba. In ka dama ko baka ba da kuɗi, za ka kira likitan a waya ka ce ni ne wani wannan, a duba mun shi.
Zan sake dawowa gare ka, Comrade Kutama, bari in dawo a gare ka. Kamar za a iya cewa kun dawo wannan jam'iyya ta APC a wani mawuyacin lokaci wanda ƙalubale suka yi da ke tunkarar jam'iyyar ke karuwa, musamman in muka yi la'akari da wannan sabuwar haɗaka ta ADC, ga kuma yanzu jam'iyyar PDP na farfadowa, sannan kakka manta kuma da jam'iyyar NNPP a Kano. Yaya za ku iya tunkaran waɗannan ƙalubale a lokaci guda?
Malam Oga Umar Gombe, mu wato da ka ce mun dawo APC a cikin mawuyacin hali, sai abu ma yake bani mamaki, domin ni ban ga wani mawuyacin halin da ake ciki a yanzu ba. To ai idan ka duba me ne yake sa a shiga mawuyacin hali a ƙasa, mafi yawanci bai wuce abinci ba. Alhamdulillah, wannan gwamnati ta APC ba abin da za a cewa Allah sai godiya, domin mutane suna samun abinci. Ko ba akwai sauƙi.
Ya sauko, kayan abinci dai sun sauko.
Domin dai mafi yawanci za a ce masara, shinkafa, dan dai duk wani kayan abinci da yake wahalar da talaka yanzu alhamdulillahi ya yi sauƙi. To ka ko batun ka ce APC a cikin wani mawuyacin hali, ai bai taso ba. Sannan ka dawo ka ce magana ADC, ai kaso 99 su ai yan APC ne wa'inda ba samu dama ba mai bi a cikin APC, suke ganin kamar su ba samu daman da suke so samu ba, shi yasa suka koma gefe suna tunanin cewa ko za su iya hamɓarar da wannan gwamnati APC. Kuma gaskiya ba su shirya ba, ko ba su shirya ba, domin APC
Amma akwai irin su David Mark da su, ko da yake har Atiku Abubakar din zamu iya cewa ya yi APC.
Kusan dukkan su kusan yan APC ne ai, wanda kila ko ba samu dama ba, ko akwai wani biyan buƙatar su wanda suke so bai cika ba, shi ne zai ganin sun koma gefe sun kafa wata sabuwar tafiya ana ce ADC, wai suna so su hamɓarar da APC, suna ta kawo karye-karye akan APC cewa ana cikin wani mawuyacin hali.
Akwai su Peter Obi wanda su
Ba wani mawuyacin hali da ƙasa take ciki.
Kai yanzu baka ga ƙalubale da ke fuskantar jam'iyyar ku ta APC ba a bisa ga waɗannan jam'iyyu da ke tasowa yanzu?
Gaskiya ni dai ban ga wani ƙalubale ba, domin ban ga wata jam'iyya ta shirya ko kuma take kusa da shirin ka jam'iyyar APC ba ta kowane hali, domin kusan kullum zaka ga ganin irin sababbin shirye-shiryen da APC ke gudanarwa wanda za su taimaki al'umma. Kuma sannan shekara 2 aka yanzu fa da kafa APC nan, muna sa rai Allah ya yarda.
Da wannan da Ta Tinubu.
Da wannan ta Tinubu, kafa da wannan mulki na Tinubu.
Yawa, dan ka ce APC, yawa, oho, yawa.
Shekara 2 kenan, na Tinubu, wannan sabuwar gwamnati ta Tinubu, shekara 2 kenan. Insha Allahu muna sa ran nan da shekara 1 in Allah ya da al'ummar Najeriya da ƙasa baki ɗaya su ga sauyi daga wannan hali da ake ciki. Da cewa ma dai alhamdulillahi ana iya bakin ƙoƙari, musamman ta ɓangaren tsaron nan, kullum ana ta kawo sauye-sauye da irin tsare-tsaren da ake ta kawowa ta ganin yadda an samu zaman lafiya a ƙasar nan. Ta ɓangaren abinci, alhamdulillah an samu damar da abubuwa ga sunan suna ta sauƙi. Saboda haka APC we are working, ana aiki, kuma insha Allahu za a ci gaba da yi.
Honorable Dan Alhaji, bari in ɗauke ka zuwa Kano.
Ta Malam Umar.
Akwai ƙalubale da yawa wanda kuma ɗazuna yawa Kutama tambaya akan cewa ko shi mataimakin shugaban majalisa, wanda za a ce gidan Barau kuke yanzu daga gidan Kwankwaso, idan har zai takarar gwamna ne a Kano, baka ga kamar shirin ɗaukar dala yake ba gamo?
Haka ne. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Umar, na ji daɗi da kan wannan tambayar. A matakin jam'iyyar APC na ƙasa, zan magana ta minti 1 sannan in dire Kano. Ka sani, na sani, Hope Uzodimma, gwamnan jihar Imo mai albarka, ya ma yi ƙarin albashi daga 71,000 da ake yi a yayi a Najeriya zuwa 104,000.
Eh, lalle.
Gwamnan menene? Gwamnan wace jam'iyya ne? Ka yi shiru, Malam Umar.
Eh, dan APC ne.
Me yasa duk masu adawa nan da suke fafutuka akan a samu sauƙi, a samu sauƙi, a jihohinsu ba sauƙi? Me yasa ba su zama daban ba? Da sa da wani politics, wani manufa, wani tsari, kuma sa da wata criteria da suka tsara cewa duk wanda suke yake a cikin tsarin adawa to ba a biyan ko sisi ɓangaren malaria daga ɗan yaro ɗan shekara wata da aka haife zuwa shekara 5, ko kuma duk mai ciki har ta haihu.
Ba ta kashe ko sisi ba. Sannan tsarin ilimin sun inganta, kuma suna ba al'umma shi da rangwame. To sai su zo su ce mu za namu gashi yanzu muna gwamnoni, abinda muke na alheri da bambanci da gwamnonin APC. Ina fatan kana fahimta, Malam Umar. To kaga wannan buga misali dai da ƙwaya ɗaya. Sannan na biyu, menene suka ɗaukewa 'yan yankunan su na alheri da za a ce daban da jihohin APC? Mun tafi ni da kai, kai shaida ne, Malam Umar, ba wai a matsayin suka ka cikin harkar siyasa ba, amma tafiya ta haɗa mu da kai ziyara zuwa jihar Kebbi. Tun daga nan mu bi ta jihar Niger, tun daga Abuja har Niger akwai inda muka je ba aiki? In ka bar Kontagora zuwa Yawuri ba a yin aiki na federal government? Da muka dawo ta Sokoto, tun daga Sokoto har Gusau ba a yin aiki? Tun daga Gusau har Zaria aiki ake yi. Kuma aiki nan kowa ya sani na railway station daga Kano zuwa Kaduna ana yi, an kusa gamawa. Kano zuwa Maradi an kusa gamawa. Daga Ibadan zuwa Lagos. Wato in ka maganar project na aiki, dan haka za a zaɓi gwamnati, to President Bola Ahmed Tinubu ya cancanta a ƙara bashi dama. Shine minti ɗin. In muka dawo kuma gurin Mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Kano.
Maliya dama teku ce, ba jira sai ɗiba. Malam Umar, ni ɗan ƙaramar kuma Gwarzo ne. Na daɗe ina faɗa tun da jan hula a kaina, na ce in ne rantsuwa ba zan ka fara ba, mutum ɗaya a Kano ta Arewa da zai fito ya ce ya yi da na sani na zaɓa Sanata Barau I Jibrin Maliya, domin abin da ya tura shi ya yi ba shi yake yi ba. Haka na faɗa, ina da jan hula a kaina da jan aiki ma a malaman ɗin. Kuma duk masu kallon gidan TV nan shaida ne, ba za su manta ba. Saboda haka na faɗa tun lokacin da muke ganin cewa ya cancanta, har Allah ya sa ya zo muke ganin cewa bari mu zo mu haɗa hanya tare da Sanata Barau Jibrin Maliya. To shi sanata wane ne shi? Na faɗa, zan ƙara maimaitawa, duk wanda ya taɓa yin gwamna a jihar Kano tun daga 1967, yau shekarar ma 58 da watanni 4 da zama jihar Kano, domin yi gwamnoni kala-kala da 'yan jihar wanda ba 'yan jiha ba, babu wanda kafin ya zama gwamnan Kano yake da exposure, yake da experience na gwamnati da harkar al'umma kamar Sanata Barau I Jibrin Maliya. Duk wanda ya gwamna a Kano, bai ko rabin abin da Barau yake da shi yanzu bai zama gwamnan Kano ba.
har su Abubakar Rimi,
Kafin Rimi ya zama gwamna, ko 10% ɗin shi bai da shi. Kafin Kwankwaso ya zama gwamna a 1999, bai da 20% ɗin capacity Barau a yanzu. Sannan shi ma Malam Ibrahim Shekarau Yawwa.
ya zama mutum na huɗu a ƙasa.
Sannan ka ɗauko Malam Ibrahim Shekarau ma haka. In ka ɗauko Abba Kabir Yusuf, kwamishina ma ya taɓa yi, bai taɓa shiga zaɓen kujera ba ta gwamna. Ina baka misali ne. To wanda ya fi cancanta da gogewa da ƙwarewa, ai kamar tuƙin jirgin sama ne. Yanzu da bai taɓa riƙe sikiyarin mota ba, sai kawai jirgin sama ya tuƙa, ko kawai jirgin ruwa ya tuƙa. Amma misali, duk wanda ke da wuya, ban san wanda ya iya tuƙin jirgin sama ko jirgin ruwa ba, irin ship ɗin nan, irin cargo ɗin nan, a ce bai iya mota ba. Ina fatan ka fahimci Malam Umar, domin ana kallon da mai kama ake kota, in ji masu iya magana ko in ji Hausa, kuma mai kamar zuwa ake aika. Saboda haka na yadda ba za ka ɗauki ɗan jarida ka bashi aikin likita ba, ba ka ɗauko likita ka ce ya maka bakanikancin mota ba. Saboda haka a gidan siyasa dai, Barau I Jibrin Maliya ya kai ya kawo, kuma ya yi abin da idan gwamnan Kano ma yi wannan aikin, to ba a isa a ce bai aiki ba. Duk masu kallon mu a Kano yanzu, Allah kaɗai ya san miliyoyin mutane suke kallon wannan gidan tibin, domin lawa gama ɗin 44, mazaɓin mu 484, babu wata mazaɓa da a mazaɓar ba mai gidan talabijin, ba mai kallon Kaftan TV. Saboda haka su sun san shaida ne cewa Sanata Barau Jibrin Maliya fa wannan damunar gwamnatin Kano sai ka biya 20,000 da wani abu za ta baka buhun taki, kai ɗanta fa. Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ba da taki sama da buhu 37,000, duk Kano shaida ne, ba wani mutum.
Kyauta ko
Kyauta, ba ko sisi. Manoma su je su yi noma, ba mai ƙasa da buhu ɗaya, akwai mai buhu 2, akwai mai buhu 5, akwai mai buhu 10, mataki mataki. Sannan ba iya Kano ta Arewa ba, an bai a Kano Santaral lawa gama 15, an bai a Kano ta Kudu lawa gama 16. Su fa in Kano ta Kudu ba su da mutumin da ya taɓa kawo ya tumbatsa ya bunƙasa ya kawo tallafi Kano ta Arewa ko Kano Santaral. Su yan cikin birnin ba su da ɗan siyasa da iya birni ke wakilta, amma yana ɗauka abin alheri ya tura Kano ta Kudu ko Kano ta Arewa. Sanata Barau I Jibrin Maliya ya yi abubuwan alheri na sanatan da tun da aka kafa Najeriya ba wani sanata da ya taɓa yin wani abu na alheri. Saboda haka mu Sanata Barau Jibrin Maliya zuma ce farar saƙa, kuma in Allah ya yarda, sakamakon jami'o'i da ya gina a Kano ta Arewa, a ƙaramar kuma Kabo, Federal University, Polytechnic, wannan kaɗai alheri ne da tun da aka fa yankin ba a taɓa mata jami'a ba. Federal University Kano ta Arewa ba mu da shi, sai Barau ne yayi. Kano ta Kudu babu. Sannan Santaral ɗin ma ƙwaya ɗaya ce, kusan shekara ta 50.
Bayero University. Yanzu Barau ya maida Federal Polytechnic, Federal College of Education ta Kano, ta nan jikin Kabuga, jikin Ƙofar Famfo, ya mai da ta jami'a. Kaga sannan ya kawo mana branch na university na National Open University da Federal University Dutsen Ma. Sannan ya kawo mana harkokin wasanni, ya kawo harkokin tituna, ya kawo tsarin transportation na motoci, bus bus ta Kano ta Arewa da aka mata ta Najeriya, wanda duk direba motar miliyan 20 zai biya miliyan 4, kuma ya shekara yana biya. Motar miliyan 10 Sharon har ma miliyan 12, miliyan 1 ake biya 800,000, ita ma sai ka shekara kana biya. So da haka abubuwa na alheri, in dai alheri kana suke so, to dama ce mai kyau mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu bi Barau gida, mu bi shi ofis, mu roƙe shi cewa ya taimaka mana wannan zaman da ake faɗan daba a Kano, ake kwacen waya, ake sara suka, ake gadara, ake izgilanci ga Ubangiji. To maganin wannan matsaloli da yawa, in Allah yarda, Sanata Barau I Jibrin Maliya. Saboda haka da abin da zai zama gwamnan Kano da ikon Allah.
Comrade Kutama, ɗan Alhaji ya bayyana wasu daga cikin manyan aikace-aikacen shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin. Amma a gefe guda fa, Abba Kabir Yusuf ma ya shimfiɗa kwatankwacin irin waɗannan ayyuka. Har yanzu kamar bai gama amsa tambaya ta ba, babu sarƙaƙiyar da kuwa za a shiga can a yi biyu babu, saboda in bai dawo majalisa ba ya rasa gwamna kuma, kaga za a iya komawa gidan jiya.
Ai kamar yadda shi wato ciyaman ɗinmu na portfolio gaman Kana mazauna Abuja, mai falakama a taƙaice, mai taken Tinubu Barau kawai.
To, Tinubu Barau kawai.
Tinubu Barau kawai, alherin Kanawa, ya baka bayanin cewa mu dai yan APC maganar sarƙaƙiya take tare da mai girma distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ba ne ya zama gwamnan Kano a yanzu. Domin kuwa su al'umma mai suke so ne? Alheri. To Barau kuma alheri ne ga mutanen Kanawa, wanda a yanzu haka ina yin Allah da a cikin satin nan Sanata Barau Jibrin Maliya ma zai yi irin auren gata da a ita gwamnatin Kano take mafi yawanci dai takama cewa ta aurar da 'ya'yan talakawa. To shi ma a matsayinsa na sanatan Kano ta Arewa zai yi auren gata ga talakawan jihar Kano, ko kuma in ce ga mutanen jihar Kano. A satin nan Allah za a yi kusan mutum 440 za a aurar. Kaku wannan aiki ne wanda yake kamar yadda shi ciyaman ya gaya ma cewa shi ba yana aikin sanatan Kano ta Arewa ne, a'a, shi duk Kano yake wa aiki.
Yanzu wannan auren da za a yi har da waɗanda ba 'yan
Duka 'yan Kano. Ai shi Sanata Barau ya girma a ce zai abu iya Kano ta Arewa. Duk abin da Sanata Barau Jibrin Maliya zai, zaka ji an ce duk Kano. Saboda haka mu ba mu ga wata sarƙaƙiyar da in dai har Allah ya sa APC, kamar yadda mutanen Kano suke kiran da a ba ta Barau I Jibrin Maliya takarar gwamnan jihar Kano, in dai an ba distinguished Senator Barau Jibrin Maliya takara a jihar Kano na gwamna, to in Allah ya yarda muna tabbaci muna da hakikan al'ummar jihar Kano su, domin kuwa su 'yan Kano ta tsakiya da 'yan Kano ta kudu za su so su shiga irin alheran da yake mana mu, musamman mu 'yan Kano ta Arewa. Domin ko yanzu in na fara cewa da lissafa irin ayyukan da distinguished Senator Barau Jibrin Maliya yake a Kano ta Arewa, ba zai irgu ba. To duka 'yan Kano ta tsakiya da 'yan Kano ta Arewa ta kudu suna buƙatan su ma shiga wannan alkhairi na mai girma sanata. To ta ya ko za su shiga cikin wannan tsari sai ya zama gwamnan Kano?
Amma wasu na ganin, ko kuma sau da yawa 'yan Kwankwasiya na cewa in har aka ga cewa Abba Kabir Yusuf ya faɗi a zaɓen nan da ke tafe, to sai dai in murɗiya aka yi saboda ƙarfin gwamnatin tarayya, kamar yadda ake gani ana karfa karfa a maganar sarautar Kano, wanda Kano ke da sarakuna guda biyu.
In ba rami me kawo rama? Me nasu na fara cewa za a yi karfa karfa? Su bari a yi zaɓen mana.
Saboda an san halin da gwamnati take.
Ai in har mutum zai fara cewa, to tun yanzu ma suna shakku kenan cewa ba sa al'ummar jihar Kano abin da ya dace.
Shakka ne haka?
Suna shakku mana, tun da za su ba ma a tsaye dan takara ba, sannan sun fara magana cewa wai za a yi aiki amfani da federal government a kada su zaɓe. To wannan kaga magana ce suna shakku akan su kenan. Mulki ne ake a yanzu a jihar Kano na kamar a ce na sarakuna, na isa, na sai wanda ya isa, sai mai dama. Ba a rinka cewa ana yin talaka. Yau a Kano ba ka da ikon da aka iya riƙe wayar ka a hannu ka fita ka yawo.
An sake dawo
Ba dama matarka, ba dama matarka ƙarfe irin da sassafe da ake zuwa bin layin asibiti awon ciki, wannan abin an daina shi a jihar Kano saboda barayi masu kwacen waya. Kuma ana ji ana gani an ƙyale su saboda yaran su ne. Kwanan nan ma aka kama ma kusan in ce ana zargin an samu kwamishina ma da zargin ma dilolin ƙwaya.
A zargi
Shi ne zargi, zargi mai ƙarfi.
An kama ɗaya daga cikin
Amma an yi wani kwamiti da gwamnatin Kano ta yi wani kwamiti da ya ta wanke shi akan wannan zargin. Sai dai duk da haka ya ajiye.
To ba gwamnati ba laifi ba ne gwamnati wanke shi, amma su kuma al'umma gari fa, su mutanen Kano sun wanke shi.
Amma kai ma zargi ka ce.
Shi ne ce ma zargi, ai shi zargi wani yana zama gaske. Saboda haka gwamnati ce ake yi ta kusan zarge-zarge yau akan gwamnatin. Saboda haka shi sa al'ummar jihar Kano suke kiranye-kiranye akan mai girma da sun Sanato Barau Jibrin Maliya. Har yanzu bai ansa ba, amma mu dai za mu ci gaba da jawo hankalinsa.
Ya ansa?
Bai ansa ba ai, saboda shi ya yi gaba ai.
Za ku yi ta kira jan
Mutumin da yake a federal government na uku a ƙasa, me zai da wutar kujerar gwamna ta jihar Kano?
Sai dai Na huɗu dai ko na
Na huɗu ko na biyar ma a Najeriya. To gwamnan jihar Kano ai sai mu roƙai. Saboda haka yanzu mu za mu ci gaba da roƙon mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya taimaka, ya duba Allah, ya duba halin da Kano take a ciki yanzu. Harkan ilimi ya tsaya, harkar lafiya ta tsaya, harkar dabanci a jihar Kano wanda da labarin shi muke ji a wasu jihohin ya dawo. Maganan ma irin dan abubuwan da muke jiwa a jihohin Zamfara da Katsina, sai gashi muna dan yawan jin shi yanzu a Kano yana faruwa kaɗan kaɗan. Saboda haka muna kira da mai girma a distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ya duba Allah, ya duba Annabi, ya duba koken mutanen jihar Kano, ya zo ya karɓi takarar gwamnan jihar Kano domin ganin APC ta dawo mulki a jihar Kano.
To bari kafin na dawo kanka ha mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa ke kasancewa tare da shugaban Kanawa, wato 44 a local government Kanawa mazauna Abuja, da kuma ɗaya daga cikin manyan jami'an ita wannan ƙungiya, wanda kuma a yanzu suke tafiyar wato shi Sanata Barau Jibrin Maliya daga kuma gidan Kwankwasiya zuwa gidan Barau. Za mu ɗan numfasa, idan mun dawo daga hutun rabin lokaci shirin zai ɗora. A dakace. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Comrade Ibrahim Ado Kutama, ɗaya daga ko kuma tsohon shugaban matasa na nan birnin tarayya Abuja na NNPP, yanzu kuma ba jami'in yada labarai ne na wannan ƙungiya ta 44 Kanawa a local government mazauna Abuja, da kuma Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda ke zama shugaban ƙungiyar, wanda suke manyan kuma jigogi na ɓangaren matasa da ita jam'iyyar ta APC a nan birnin tarayya. To barkamu da dawa.
Malam Umar, barkamu da wani lokaci.
Zan so kafin mu koma gwamnatin tarayya, da yake muna da ɗan sauran lokaci kaɗan, mu kalli a wato wannan kujera. Ɗazu Kutama yana cewa ta fi ta gwamnan Kano, wato mataimakin shugaban majalisar dattawa. In baka ce shine mutum na huɗu ba, to zaka ce shine na biyar, dan ana ta baba tsakaninsa da kakakin majalisa waye babba.
majalisa
To in muka ɗauka ma kakakin ya fi wannan kujera, za mu ce dai shine mutum na biyar. Ba koma baya ba ne kuma ya shi Kano?
To kafin na faɗa, dama ina so, wato kamar Allah ya sa Malam Umar yau kana yin tambayoyin da
suke ranka ko?
Eh, kuma suke ran al'ummar da suke sauraron gidan tibin nan, musamman masoya jihar Kano. Zan ɗauki dama ta minti 1 kafin baka ansa, Malam Umar, ka taimake ni. Abdulsalam AA Zaura, tsohon ɗan takarar sanatan Kano Santaral a 2023, Allah ya mashi albarka, Allah ya ƙara mai lafiya. Kuma irin su muke nema a APC samu kowane irin dama, irin su muke nema a APC a kowace jiha. Mutumin kirki ne, bawan Allah. Program ƙwaya ɗaya da ya ɗauka cewa ya saka wata biliyan 1 So mun taɓi cewa duk 'yan ta'addancin da suke harkar bandit na kwacen waya, ai duk banditry ne ai, Malam Umar. Mutum ya zare makami, ba ni kayanka, ba ni, ya kwankwasa ma gida ka buɗe, ba za ka mai da ƙarfi bai ka ba da wayoyinka da na matarka, ai kaga ta'addanci ne, Malam Umar. To waɗannan 'yan ta'addan fita na je na musamman, shi kadai ne ya ɗaura ɗamara a 'yan siyasa a Najeriya cewa wannan matsalar bai kamata a zirawa gwamnati ido ba, ana adawa, adawa, adawa. Me ni zan iya yi a matsayin na shugaba a cikin al'umma in kawo gudunmuwa a ciki? Saboda haka ni a tarihin 'yan siyasa shi yawwa, jami'an tsaro ake haɗa hannu da su.
To me za a riƙa yi da biliyan
Duk wanda suka kama yana sai da wannan miyagun ƙwayoyin ko yana wannan harkar ta waya da kwacen waya, zuwa ake a koya mai sana'a, ya ba da jari.
Waya,
Shi ya zuba masu biliyan 1 a gidauniyar AA Zaura International Foundation suke wannan ayyukan. So da duk wanda aka kama da yayi course na sana'a ko wani abu haka ya iya sati 1 ko wata 2, wata 3, sai a ɗauki jari sai ya bayar, sai a yayi shi. Wannan biliyan 1 so mun taɓa ne, ya ce zai iya sa sama da biliyan 10 na tsabar kuɗi domin ya tabbatar da cewa an raba Kano da bala'i da masifa ta waɗannan 'yan daba masu kwacen waya. So da kaga wannan abin, duk mai kishin Kano, duk mutumin kirki ba ɗan Kano ba, ya san me ake nufi da in aka ce 'yan daba a Kano. Kama a ce 'yan Kalara ne a Gombe, ko a ce 'yan Sara Suka a Bauchi, kowane jiha da sunansu. Saboda haka mu a Kano mun samu ɗan siyasa a tajiri, bawan Allah, mutumin kirki, ya ɗauki kuɗin shi, dukiyar shi, ba siyasa yake da ita ba, yana tallafawa al'umma. Saboda haka Allah ya saka mai alkhairi. Irin su muke na kuma na ɗauka wannan damar mu kira gani cewa ya ci gaba, domin duk mutanen Kano suna kallo kuma suna ji kuma suna son wannan abin da yake, kuma sun ɗauke shi a matsayin mutum ɗaya a cikin dubu da yake wannan layin, cewa duk ɗan da yake da duk mahaifi, Malam Umar ka sani, in ɗan shi shiga cikin wannan masifar to bai iya bacci, bai iya cin abinci ya ƙoshi, haka mahaifiya. To in ka zo kana gyara al'umma, tarbiyya al'umma irin waɗannan, to ba ka da abin da za ka yi wa al'umma duk duniya irin wannan abu. Wanda ya lalace a dawo da shi kan hanya, in ya zama nagartacce zai amfani gwamnati, ya amfani al'umma. Saboda haka wannan al'amari ne mai kyau, kuma muna goyon baya, kuma za mu ci gaba da roƙon Allah ya riƙa kawo iri irin su Zaura. Idan muka kuma maganar DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya, a mai gidanmu, kuma babban abin da ya ƙara jan hankalin mu har muka shiga APC fa sallar Sanata Barau I Jibrin Maliya ne. Da ba Barau Jibrin Maliya a APC, na tabbata ni dai Da ba zan koma jam'iyyar APC ba.
Da ba za ka koma.
Kuma na koma ne saboda kyawawan manufofin cewa da na tallata, da muka tallata shi a cikin ƙungiyar mu. Ƙungiyar mu fa shugabannin kawai mutum 27 ne, kuma dukan su wanda da in ka zo ka ce mutum ma muka je taro ba jan hula akan shi ma, to fita zai, mutum baya shiga.
Ko a ci tara.
Ka'ida ba ma cin tara ai. Duk wanda ya raina, duk wanda yana da mukami ya raina zai tafi taro, kamar zuwa gidan Kwankwasa ne ba jan hula da kana dan Kano.
Amma dai sai
To daidai yake da zuwa meeting ɗinmu na ƙungiya baka da jan hula. Amma yanzu da muka dawo muka yi blue ta Sanata Barau Jibrin Maliya, to dukkan wanda ka gani esco da ID card din shi da hular shi ta Sanata Barau Aji, Tinubu Barau kawai a jikin hular da ita ne je meeting. Wannan mutumin, mu abin da muke nema, mu da muke a nan Abuja, idan President Bola Ahmed Tinubu yana son in zai ci zaɓe da Vice President Kayan Shatima, misali zai kada yan ara da ƙuri'a miliyan 5, to in ya saka Barau Jibrin Maliya takarar mataimakin shugaban ƙasa 2027, to zai ci da miliyan 10, sai ya ninka sakamakon da za a samu a kan Kayan Shatima. Ina baka wannan saboda muna da statistic.
Amma a lissafin ka
Ai lissafin shine ƙuri'ar arewa maso yamma, arewa maso gabas, an dogara da ita ne cewa Kayan Shatima ne zai shiga ya fito ya kawo ta ko misali, shi ne babban jagora a wannan yankin. To shi ma Barau I Jibrin Maliya da yake da Kano ta arewa, daga arewa maso yamma, shine zone mafi ƙarfin ƙuri'a ta jam'iyyar APC, shine zone mafi ƙarfin A'a, ai duk zan gaya maka ai, Malam Umar, ai ba ka fasa ta ɗaya ba.
Kakakin majalisar ma.
Ai ana da da uwa ake. Ai sun je Brazil, wane ne yake a hannun dama, ke hannun hagu? A tsarin protocol da ni na kalla na gwamnati, Barau da lamba 4, Tajudeen Abbas ne lamba 5, domin mun ga idan shugaba ya zauna, to wanda ke dama da wanda ke hagu ai yare ne. Misali nake baka, su yan gwamnati sun sani. Saboda haka Barau I Jibrin Maliya ne lamba 4 kuma.
To ai ya wakilci shi.
Ai dai to ai wannan ya wakilci majalisa, wannan ya wakilci senate. Ai dai shi ba wakilcin Akpabio kawai yake ba, wakilcin majalisa yake, ko wakilin Akpabio ne kawai?
Dole zai zama
Wakilin Akpabio, wakilin majalisa, sanata, ai shine ce dai, ai dai wakilin senate ne su 109, kuma wakilin Akpabio ne shi, kuma Tajudeen Abbas shine wakilin rep 360. Amma dai wanda muka gani shugaban ƙasa ya bayyana kuma a duniya aka yi signing na harkokin kasuwanci da tattalin arziki, to wannan mun yi ɗauki wannan. Saboda haka shi Sanata Barau Jibrin
Kana gaba da ya koma baya ba ne dan ya koma?
Ci gaba ne. A'a, ai dama dama ce, duk wanda tafi zama alheri ga mutanen Kano da Najeriya, Allah ya tabbatar.
Allah ya
Malam Umar, Barau ya jagoranci samu mana da hukuma NWDC, Northwest Development Commission, wadda a tarihi ko yan arewa maso gabas kun samu tun zamanin Muhammadu Buhari. NDDC kuma tun lokacin mulkin soja ma ina ganin aka samar da ita ne da Delta Development Commission.
A Yar'Adua ne.
Yar'Adua to kaga tun Yar'Adua. To ku kuma arewa maso gabas Buhari ya samu muku da ita. To mu sular Barau Jibrin Maliya shine President Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu muka samar da wannan hukumar. Kuma gamdakatar ya kawo shugaban hukumar a jihar Kano, Professor Abdullahi Shehu Ma'aji. Kuma sannan ginin hedikwatar hukumar kanta mai hawa kusan shida ko bakwai a Kano ake gina ta nan a Hotoro kan hanyar Maiduguri. Wato Malam Umar ya kawo wani program Barau Jibrin Maliya da ya ban sha'awa. Wannan hukumar fa an ware mata kuɗi sama da biliyan 550 domin ta kawo sauyi na gine-ginen da aka ɗaiɗaita a Zamfara, a Sokoto, a Birnin Kebbi, a duka jihohinmu na arewa maso yamma. Bangaren ilimi ta kawo gudunmuwa, ɓangaren tattalin arziki na matasa ta kawo gudunmuwa. Uwa uba, Barau Jibrin Maliya ce ya zaɓi mutum ɗaiɗai, mutum uku uku a local government 187 a Kano ta a arewa maso yamma. Mazaɓinmu 2,200 da guda tara na arewa maso yamma, local government ɗin jihohinmu guda bakwai, sanatocinmu 21, gwamnoninmu guda bakwai. Kamar da na gaya maka, ya ce kowace local government a Jigawa mutum 27, mutum uku uku ne ba su jarin miliyan 5 5 na noma. A Kano mutum uku uku su 44, jarin noma miliyan 5 5. A Kaduna mutum 23, Katsina mutum 34, Sokoto mutum 20, Birnin Kebbi mutum 17, Zamfara mutum 14, uku uku su 14. To wannan program din na arewa maso yamma, Sanata Barau Jibrin Maliya ne kaɗai sanata a Najeriya da ya saka hanyoyin arewa maso yamma gabaki ɗaya suke tafiya a kasafin kuɗi, ba ɗaya da ba aiki. Ka gani kuma na gani, kuma Allah shine shaida. Saboda haka to tunda Barau Jibrin Maliya dama ce mai kyau ga President Bola Ahmed Tinubu ya saka wa Kanawa tun daga jihar Lagos, ba wata jiha a Najeriya da ta bai President Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a kamar jihar Kano. Sannan ko ba inda ake APC duka arewa maso yamma, kai duka arewacin Najeriya kamar jihar Kano. Saboda haka dama ce mai kyau idan za a canza Vice President Kashim Shettima, to muna roƙon mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu cewa ya koma arewa maso yamma ya ɗauko mana Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda clearly ya da alaƙa mai kyau da gwamnati guda biyar. Ai ta tabbata, ai roƙo muke yi, ai ta muka yi ma an canza ba riba za a ƙara ci, ba baya za a koma ba. Saboda haka gwamnan guda biyar, gwamnan jihar Kebbi ya da alaƙa mai kyau, Nasiru Kauran Gwandu, da mai girma DSP. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu yana da alaƙa mai kyau ga DSP. Gwamnan jihar Jigawa Dan Modi ya tare DSP.
Zan dawo akan wannan.
Sanatan nan fa na Kaduna, gwamna abokin DSP ne dama.
Eh, zan dawo kan wannan maganar. Kutama, ɗazu kayi wani take cewa Tinubu Barau kawai. Me yasa kuka kara da Tinubu a wannan tafiya? Baka ga kamar kun ɗebo da zafi ba? Domin kusan 'yan arewa suna kokawa da halin kuncin rayuwa da ake ciki. Ɗazu ka kafa misali da abinci kawai. Anya ba za ku, in an ce ana dara da uwa ake, ba za ku rungumi Barau ɗin kaɗai ba sai kun haɗa da Tinubu? Wannan ba zai haifar muku da
Malam Umar, ina mamakin yadda kake danganta APC da kaman ko wahala ko tsanani ga 'yan ƙasa.
Eh, wai kai kada in jiba ya wuce kanka.
Ai ba ma kwan da zakara. Ita sunan ƙungiyar nan tamu, kai an ce taken nan namu na Tinubu Barau kawai shine abin da ya fi cancanta, domin ba za ka iya raba Tinubu da Barau ba ai. Saboda mu babu abin da mu ce wa wato mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, mu mutanen Kano sai dai mai masa fatan alkhairi, ƙauna da soyayya da yake wa Sanata Barau ai Jibrin Maliya, domin ya bashi damammaki da dama, shi kuma an bashi damammaki, shi kuma ya ba al'umma shi ma dama.
Saboda ya fi
Saboda haka babu yadda aka iya raba Tinubu da Barau. Dole in dai zaka ce Barau zaka ce Tinubu, dole in zaka ce Tinubu zaka ce Barau. Shi yasa muka ga to me ya kamata mu sa sunan mu na Tinubu Barau kawai, domin wannan ƙungiya ta mu ta kai inda muke so mu je.
Ɗazu a bakinka ka ce kusan mafi yawan waɗannan 'yan haɗakar jam'iyyar ADC daga APC suke, kuma yawancin manyan jigajigan nan in ka kama da su Malam Nasiru Rufa'i, su Abubakar Cika Malami, su Aminu Tambuwal, ga sunan dai za ka yi ta lissafawa, duk daga wannan yanki suka fito. Wannan bata zama sarƙaƙiya ba?
Wannan ba sarƙaƙiya ba ce, ko ba mu da matsala. Shi yan Rufa'i in ka bar shi a Kaduna, Uba Sani ma ba zai bar shi kai labari ba. In ka koma Birnin Kebbi, muna da Kauran Gwandu, ka san dai ba kan wallasa bane.
Ba zai bar Malamiya.
To Uba Sani ya ta ayyukan alkhairi a Kaduna.
Duk abubuwan da El Rufa'i na koran ma'aikata, na rushe-rushe da aka yanzu Uba Sani zo na gyarawa. Su ɗan Kaduna ba su da ido ne? Ai mutanen Kaduna za a yi su zaɓe ai. Haka aka koma Birnin Kebbi yanzu, me za a ce wa Allah sai godiya? Ka ce Malami, yan Birnin Kebbi ba san shi ba, ina jin sai dai yanzu ko da yake da takara sai ya koma san shi. Saboda haka mu yan APC babu da wani ƙalubale a wajen waɗannan mutanen waɗanda suka nemi wata dama ba samu ba ta ƙashin kansu, suka koma gefe suna ganin su za su iya hamɓarar da wannan gwamnati APC mai albarka. Ba mu da wani ƙalubale, ba ma hango ƙalubale a tare da su. APC muna da kyakkyawan zato na alkarin cewa za mu ci zaɓe da ƙuri'a mai mafi mafi yawa. Babu wata jam'iyyar da ta iya.
To na ina ga saboda lokaci ya fara hararan mu, zan karkare akan kuma a taƙaice. Tambayoyi biyu ne kawo yanzu da kuka jona tafiyar Barau Jibrin, kwalliya ta fara biyan kuɗin
Alhamdulillah, alhamdulillah. A gurguje, mun yi abubuwan mu cikin tsari da ilimi, saboda portfolio government kana mazauna Abuja ba kayan ko kadara dan alhaji bace, ba kayana ba ne, ba kadara ta bace, kadara ce ta al'umma jihar Kano masu haƙi akan yadda ake tafi da shugabanci. Zama muka da sanata aka tsara abubuwa, maganar hedikwata ofis ɗinmu da muke da shi na ƙungiya, da magana ta nema ma mutanenmu wanda za su ba su damar kujeru na appointment na SLA da SA da sauran mukamai, da kuma na tura ma ministry ministry, da kuma wanda za a ɗaukar a matsayin ayyukan ma'aikatan gwamnati, duk akwai wannan. Na uku, akwai magana program, domin gidan Kaftan TV shaida ne, sun je da kayan aiki da kyamara ɗinsu, Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ci da mana jan hula, ya sa mana blue. Sannan da ma sauran gidajen talabijin da rediyo muka je da su. To wannan ayyukan da muke yi a Kwankwasiya muke sa kanmu. To wannan karan sanata ya ce mu huta, zai ɗauki nauyin waɗannan kafafen labarai domin a ci gaba da faɗawa al'ummar Najeriya abubuwan da ake ciki na zahiri kuma na gaskiya. Saboda haka wannan abubuwan guda uku da an yi mana su kila a gidan da aka haife mu ko gidan da muka tashi, duk ɗaya ne in ka faɗa, a gidan da aka haife mu a siyasa ko kuma gidan da muka tashi a siyasa, to da kila Sanata Barau Jibrin Maliya bai yi tsintuwa ba. Amma na tabbata a Kwankwasiya ta yi asara da a Kwankwasiya a birnin tarayya Abuja, kai har a Kano, duk wani matashi ɗan ƙasa da shekara 40 a siyasar Kwankwasiya a jihar Kano kaf, to ba mu da yawa da muka yi abin da muka yi. Wanda muka yi abin da muka yi na raka Sanata Kwankwaso jihohin tarayyar Najeriya ga baki ɗaya, na raka Abba 2019 zagaye lawa gamma 44, na raka Kwankwaso shi kanshi 2011.
Saboda
saboda haka to ai a gurguje, Malam Umar, to saboda haka mun alhamdulillah a sanata, domin muna aikace aikace da yawa da yake ba mu assignment kuma muna yi, kuma yana jin numfashin mu, muna jin numfashin shi. Da kuwa tsakanin mu da gwamnatin da muka zaɓa ta Kano ko da jagora Kwankwaso, a ido gani ga ka ne, amma a ma'amalar da muke buƙata ta fi daga Kano zuwa China. Saboda haka, Malam Umar, a gurguje kuma maganar waɗannan da kake ta yi akan yan haɗaka ko yan coalition da duk ake da ka kira sunansu, ina son ɗauki wannan damar in gaya wa al'umma, wallahi ni abu biyu ne da an ce yan coalition. Na farko, ina tausaya musu. Na biyu, ina gode ma Allah. Inda nake tausaya musu shine mutane suke kan hanya dodar Nasir Ahmed El Rufa'i, duk damar da ya samu yake jin ya kai jam'iyyar APC ce. Abubakar Cika Malami ko ba kowa ba ne.
Amma ya zama
Ai ina gaya maka wannan, ai amanta da shi, ya zo bai da kowane irin matakai na gwamnati da dama. Minista Abubakar Malami, Cika Malami, wanda na fi tausaya mawa kenan a North West, ba wani minista da aka taɓa yi a Najeriya tun da aka fa Najeriya da aka ba shi cikakkiyar dama.
Akwai Umaru Dikko mana, in ka mance.
Malam Umar, ma'aikatar shari'a ka zauna shekara 8, kuma duk kai ka kawo shugaban EFCC, shugaban kasa, har prime minister ake cewa Abubakar Cika Malami sai yadda yake so a ɓangaren shari'a ya dama kuma an sha. Saboda haka mu a tarihi muna ganin a ma'aikatar shari'a, ko da a wani ɓangaren an taɓa yin mai tasiri, to a ma'aikatar shari'a dai a tarihi ba taɓa yin kamar shi ba. Kuma jam'iyyar APC ta dai ta bashi wannan damar. Abin kunya ne kuma abin tausayi ne ni a gurina in kalle shi yana cikin fafutuka cewa a kare APC. Sannan ka ɗauko Rotimi Amaechi, su Jonathan da matar Jonathan sun zo su mai ritaya, jam'iyyar APC ta tako shi daga jihar Rivers ta bashi transport minister. Har NPA, Nigerian Port Authority, suna wanda shi. Duk damar da ake ba minista an bashi. So da haka wannan jam'iyyar APC da babu ita da ma yanzu ba mu labarin shi, domin ka san dai Peter Odili, da Malam Umar aminci da Peter Odili, cikin Peter Odili tsohon gwamna, ai an manta da shi, misali nake baka ai. Saboda haka in ka ɗauko su gaba ɗaya, Umar Arebi Shola, Tinubu ya taɓa cewa an gashi da bindiga a bar shi karaso lafiya lau, misali, saboda amincewa da ya mashi. Duk in ka ɗauko yan coalition, inda nake gode ma Allah kuma, Allah ne ya taimake mu, Najeriya za ta numfasa a samu gyara.
Da Allah ya muka yi addu'a cewa duk wanda suke kawo al'umma cikas, aka kasa gane gabas, aka kasa gane yamma, aka kasa gane dama, aka kasa gane hagu, Allah ya taimake mu, mun gode Allah, an yi waje da. Saboda haka na ƙarshe, na uku shine an masu ritaya, sun ma kansu da kansu ritaya. In Allah ya yarda, damar da suka samu a baya, za mu ci gaba da alhini da jin damuwa cewa irin su bai kamata su samu dama ba. To sun samu cikin kaddara ta rayuwa, amma in Allah ya yarda su dai ba su ƙara dawa ba insha Allah. Sannan masu tunani irin nasu, Allah muke roƙa ya fitar da su, sannan kuma ya kawo mana mutane wanda su zama mafi alkhairi ga al'umma.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan guduma da kuka bayar. Nan gaba idan waɗannan alƙawura sun tabbata, za mu sake dawowa kuma don mu yi bahasi mu ga yadda tafiyar za ta yi. Sannan kuma lokacin da sanata ya amsa takara, shi ma za mu yi wannan magana.
To insha Allah, to muna godiya.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, da kuma babban jami'i a wannan ƙungiya kuma tsohon shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na nan birnin tarayya Abuja, wato Honorable ko Comrade Ibrahim Ado Kutama, sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo da Amaraci suka sada mu da ku. A madadin Kaftan TV din baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.